Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Ka yi tunanin JK sakarai ne kamar kai? Ko ka yi tunanin ban san me nake ba? Wai ka san me ake nufi da JK? Idan baka sani ba, yau tsayan gaya ma fassarar JK. J tana nufin jinkiri. K kuma zan yi jinkiri, amma kuma na san zan kama ka. Idan baka sani ba, yau ka sani.
Idan ka je ka gabansa ka tsuguna kawai kai saranda. Hakan zai sa ya ji a zuciyarsa zai sakankance ai ya kama ka. A wannan lokacin kai kuma sai ka ibi ƙasa ka bula masa a idansa. Kaga kafin ya wartsake, ƙafarka ta kai ka.
Naja, na rantse da girman Allah, ko da zan rasa raina sai na ga bayan ku.
JK, kada ka sake kai faɗa da mutanen ɓoye, domin ka sha bugu da mahangurɓa. Na san baka san wannan karatun ba, amma yanzu ka ɗau darasi.
Babu shakka ban san wannan karatun ba, amma ni ma akwai karatun da na sani wanda baki san shi ba. Kamar yadda kika sa jigo ya watsa min ƙasa a fuska, haka ni ma kuma zan watsa muku ruwan wuta a idonku. Na rantse da girman Allah sai na sa ku a cikin cakwalkwali ni ma.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zaba ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada.
Me kika fahimta, Mary?
Yaushe ne za mu bar wannan harka da take cike da ƙalubale da tashin hankali?
Menene yake baki tsoro ne, Mary?
Ina jin tsoro yadda ƙarshen mu za ta kasance. Tun da kuka min maganar mutuwar Salamatu, tun daga lokacin har yanzu ban dawo cikin hankalina ba, kuma gaba ɗaya da na sani ma nake yi.
Mary, mu ma fa mun san ba akan daidai muke ba. Amma ba ma fatan mu mutu muna cikin wannan harkar. Za mu daina.
Insha Allah.
Yaushe ne za mu daina? Shin mun yi alkawari da Ubangiji ne zai jinkirta mana har sai mun gama sheƙi a mu sannan mu tuba mu mutu?
Kowane mutum da irin ƙaddararsa. Mu ma mu ƙaddara ce ta zo mana a haka.
San ban yadda ba. Wannan ba kaddara ba ce, mu ne muka sanya kanmu a ciki. Ku faɗa min, Ina ne zan haɗu da 'yan uwan Salamatu?
Me yasa kike son haɗuwa da su?
Kawai ni dai ina son na haɗu da su.
Zan kai ki.
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi na sa.
Ba na buƙatar komai daga cikin kuɗin nan. Na bar muku. Amma dai kamar yacce kika yi alkawari, ina so ki cika. Ki kai ni in haɗu da 'yan uwan Salamatu.
Masoyi baya cutar da masoyi na sa. Tsautsayi baya tsallake wa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa.
Wato Saminu Muhammad, akwai wani ƙaran da wata yarinya ta kawo wannan ofis ɗin naku, shine nake so ka min bincike a kai. Ta kawo ƙaran wasu akan suna kiran ta suna mata barazanar cewa za su kashe ta.
Eh.
Amma asalin sunanta ba shi ta bayar ba a kes ɗin. Sannan kuma ina so ka duba min fayil ɗin da address ɗin da ta bayar da number wayar da ta bayar, ka taimaka ka duba mini saboda ina so mu yi bincike a kai.
Za a yi ƙoƙari insha Allah, amma ya asalin sunan yarinya?
Sunanta Naja'atu.
Insha Allah za a yi ƙoƙari, ba da.
Bibi.
Dama nan iya aiki?
A'a, ba a nan nake aiki ba. Mun zo wani bincike ne nan. Tare ma muke da madan tana ciki. Kai kuma to me kaka nan?
Wallahi wani kun faɗa rigima da wata yarinya shi ne ta kawo ni na. Wani ya laƙe ta ya ƙi mata mutunci shi ne ta kawo ni ƙara na.
Ƙaninka kuma? Na sunan ƙanin naka?
Rabi'u.
Ok, Rabi'u. Da Allah akwai wani kes da aka kawo mai suna Rabi'u haka.
Ne to, ita yarinyar da ta karan shi a sunanta?
Safiya.
Safiya. Eh, aiko akwai kes. Ɗazu muna kes ɗin wata yarinya da ta kawo ƙaran, amma kuna shigowa muna kes ɗin kenan.
To, ba damuwa, ka shiga ciki ka sami. Idi! Ka san waye wannan kuwa?
To Allah sarki.
Sun yi wa ɗinmu ne, tare muka yi makaranta da shi. Amma yana matuƙar so na.
Allah sarki. Amma me yasa baki aure shi ba?
Aji ka da wata magana. Allah ne bai yi ba. Amma ya kamata mu je mu duba kes ɗin nashi, in akwai yadda za a yi sai mu ɗan taimaka masa ko?
Ko mu je mu duba kes ɗin to.
Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba. Gargada, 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 gargada. Zuciya.
Hello?
Rabe, ka ɓata mana lokaci.
Oga ka yaƙuri, Imam ne ya tsaye da ni. Don haka na kirawo kan sanar da kai bai gama haɗa kan kuɗin ba ne.
Da kyau Rabe, kuma kamar yadda na gaya maka, tsarinmu yana nan ba zai canja ba.
Ba ka da matsala mai gida.
Ka kira Imam ka gaya masa, za mu haɗu da shi a inda ya kai kuɗin farko, amma kuma shi kaɗai muke son gani. Ka gaya masa kar yadda ya zo da kowa.
An gama ranka ya daɗe. Wai har yanzu tsarin mu yana nan ko ya canja?
Yana nan mana, me zai sa ya rushe? Ko dai Yusuf ya gano wani abu ne?
A'a, Bai gane komai ba, amma kina ganin ta yaya za mu karɓi kuɗin nan? Bacin wajen karɓar kuɗin za a ba da Sara, mu kuma za mu karɓi kuɗin.
Rade kenan, kamar yadda Sara ba za ta je hannun Imam ba, haka za mu ansa kuɗin kuma mu tafi da shi, ba za su je hannun Yusuf ba.
Ban gane ba za a ba wa Imam Sara ba.
Rade kenan, akwai karatuttuka da yawa wanda baka sani ba, amma idan mun tsere da kuɗin zan fahimtar da kai komai. Kai dai kawai ka kira Imam yanzu ka faɗa masa inda zai kawo mana kuɗin.
Gargada, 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 gargada.
Saliya.
Komai ya kammala. Na ba su takardun gida, su kuma sun bani kuɗi.
Zuciya ta yawaita.
Alhamdulillah. Na gode Sale. Yau jina nake kamar ranar sallah ce. Yau ce ranar da zan raba Sara da bakin ciki da takaici. Ina alfahari da wannan ranar.
Wata na nufin sasari, zuciya ta fi kyau da samun guri. Masoyi baya cutar da masoyi na sa, tsautsayi baya tsallakewa rana.
Hello? Ya aka yi?
Imam, ina sauraron ka.
Ga kuɗin sun kammala. Ina zan kawo muku kuɗin?
Inda ka kai kuɗin farko nan za ka ƙara kaiwa.
Amma da sharaɗi, idan na kawo muku kuɗin sai na ga Sara sannan zan ba kuɗin. A bani Sara in ba kuɗi hannu da hannu.
Kada ka dami Imam, hakan shine zai faru. Amma kai ma sharaɗi ne a gare ka. In za ka zo, kada ka saki ka zo da kowa.
Sun yarda da sharaɗin da ka gaya musu?
Eh, sun yadda. Amma dai abin da Rade ya faɗa shine bai yadda in je da kowa ba, ni kaɗai yake so in je.
Hakan ba zai yiwu ba. Ka kira shi ka gaya masa mu biyu za mu zo. Ba zan taɓa yadda ka je wajen nan kai kaɗai ba.
Sale, me kake tsoro ne?
Za su ƙulla maka wata cutar ne. Hakan ya sa suka ce kai kaɗai suke buƙata.
Sale, ba zan taɓa barin hakan ta faru ba. Zan iya bakin ƙoƙarina. Kai dai kawai kai mun addu'a, saboda idan ka matsa komai zai iya lalacewa.
Duk da cewa abubuwa marasa daɗi a baya sun faru, amma kuma haka kake cewa mu shayar da aka dama. To yanzu ma zan shayar da ka dama. To amma ba zan taɓa yadda ba, ko ba zan taɓa sakewa ba har sai ka je ka dawo. Zuciyata za ta kasance a cikin zulumi ne, saboda ina da yaƙini cewa sai wata cutar ta biyo baya. Kuma ina fata Allah ya tsare ka, ko da baka dawo da Sara ba, ina fatan Allah ya sa ka dawo tare da lafiyarka.
Masoyi baya cutar da masoyi na sa, tsautsayi baya tsallakewa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga gargada.
Ta yi miki ne?
Komai da komai nata kuwa.
To ai sai in baki.
A sai dai gashi ban iya tuƙi ba.
To ai sai in koya miki ai.
Ka yi alƙawari?
In dai har kina so, na yi alƙawari.
To ba damuwa, zan sanar da Alhaji idan ya amince shi kenan.
Sai ki gaggauta faɗa masa.
Alhaji ya nuna min hotonka a mujalla. Ya gaya min cewa kai ne mutumin da zuciyarsa ta gamsu da ya baka kamfaninsa ka riƙe sakamakon wannan laruran da ke damun shi. Ina fatan ka amince.
Wannan shine dalilin da yasa na dawo nan gidan.
Kai, amma na yi farin ciki. Kamar na so na gane fuskan nan, sai dai na kasa.
Kin tuna kenan?
Eh, amma sai na ji gabaki ɗaya kunyarka ta kama ni, saboda a wancan ranar kwata-kwata ban kyauta ba. Da yake wannan lokacin kaina ne ba daɗi.
Me yake damun ki a wannan lokacin?
A wancan ranar ne aka ɗaura min aure da Alhaji.
Wannan ai zancen banza ne, zancen wofi. Ke ki mai da hankalinki. Wai har a ce ana kiranta a waya, wai ta kashe. To waye ma zai yarda da wannan magana?
Ranki shi daɗe, abin da ya sa na yarda da cewa maganar Suraj Zango gaskiya ne. A gabana ya ringa kiran wayanta, amma layinta baya shiga.
Anya ko ɗan sanda Suraj Zango bai san komai ba dangane da mutuwar ɗan sanda B Muhammad ba? Kawai dai yana rena mana hankali ne.
Ranki shi daɗe, a iyaka tattaunawar da muka yi da Suraj Zango na fahimce shi sosai. Kuma na kula da dukkan wani motsi nashi.
To me kika fahimta?
Ba shi da alaƙa da kisa, sai dai yana da ƙarancin tunani. Sannan baya iya saurin fahimtar abubuwa cikin sauƙi. Ba shi da alaƙa da wannan kisan, amma sai dai Suraj Zango yana da ƙarancin fahimta wajen bincike, kuma baya iya saurin fahimtar abubuwa cikin sauƙi. Abin da ya sa na faɗi haka, Zango ya gaya min cewa kwana kaɗan da mutuwar B Muhammad ya haɗu da ƙawar Kausar, kuma sun haɗu da ita kan cewa ta kawo ƙara wannan station ɗin ne, kan cewa akwai wani wanda yake kiranta yake mata barazanar cewa za su kashe ta. Amma a binciken da na yi ta canja suna, sai dai kuma ta ba da lambar waya.
Yaya ma sunan yarinyar nan da muka gano tana sauya fuska?
Sunanta Salamatu. Amma sai dai a iyakar binciken da muka yi a kanta ba ta cikin ainihin fuskarta, shi yasa ba mu iya kama ta ba.
Lallai ina zargin cewa wannan yarinyar to tana da alaƙa da waccan yarinyar da take canza fuska. Don haka ina so a samo man hoton budurwar wannan yarinyar ta B Muhammad.
An gama ranki shi daɗe.
Abubuwa suna faruwa iri-iri, amma suna burge ni matuƙa.
Ni fa duk yadda na so zama haka zan zama. Shi yasa wani marubuci a bangon littafinsa ya rubuta kamanninka tunaninka.
Kina nufin idan na so in zama tsuntsu zan zama kenan?
A'a, gaskiya ba za ki iya zama tsuntsu ba, amma za ki iya zama mage.
Ke kuma ki zama gafiya ba?
Zuciya ta yawaita gun hanzari, ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada.
Sha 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 wanda baki san me kike yi ba. Ina gaya miki magana kina ɗauka na kaman bani da hankali. Wannan shine karo na ƙarshe da zan ƙara miki wani. Kin ji na gaya miki. Malam, ɗauki wa mutane mota zan fita. Kaga. Fata.
A tunanin Haladu, za mu ce Imam ya kai kuɗi inda ya kai kuɗin farko, shi yasa ya ce su haɗu a can. Amma kuma duk da haka, za mu canja tsarin saboda gudun matsala.
Hanzari ɗan adam bai da juriyar jinkiri. Gargada wata na nufin sasari.
Saboda ni akan miliyan 15 zan iya kwana ina jira, don haka kuma ku jira.
Masoyi baya cutar da masoyi Nasa tsautsayi baya tsallakewa rana ta sa. Kyautayi ɗan adam ya fi wa mai masa, sai dalili ya sa a dinga haike masa. Gargada. Gargada hanyar ƙasa doguwa sai an jira. Dan tana da kwazon zabo ko ba za a je nesa ba.